Wal yatama, sai Allah ce kuma a kyautata wa marayu. Al yatama jam'i ne na al yatim. Al yatim kuma, kamar yadda al-Imam al-Qurtubi ya ce, shi wanda mahaifinsa namiji ya mutu yana yaro. Ya ce daga cikin dabbobi kuma, duk dabbar da uwarta ta mutu ita ce maraya, ita ce marainiya. Amma dabbar da ubanta ya mutu, waye ma uban? Amma uwa kan ai ita ce a wurinta, ita ce komi. Amma ɗan adam, duk wanda ubansa ya mutu shine abin tausayi, saboda uban nan shine Allah ya ɗora masa komi ai. Tun lokacin da yake cikin ciki da bayan an haife shi, duk nauyinsa yana kan ubansa ne. Wa alal mauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf. Kuma ita kanta matar da za ta zama uwan, ai duk ita ma tana allake da shi ne. Namiji shine wa bima anfaqu min amwalihim, sai faɗi ya mutu. Shi yasa duk wanda ya zama maraya abin tausayi ne. To wanda ya fi kowa jin tausayin maraya shine Allah. Shi yasa duk inda Allah ya yi budget din a raba wani abu, sai ka ji Allah ya ce akwai kason su. In ka ba danginka, to ka ba marayun da ba danginka ba, ka ba miskinan da ba danginka ba. Shine ma'anar wal yatama. Kuma taimakon marayu ga wanda duk yake da halin da zai taimaki marayu yana da girma a musulunci. Barin marayu su tagayyara kuma shi ma yana sa a shiga wuta. Mutum ya ga maraya kuma a nemi taimakonsa akan maraya kuma ya ƙi taimakawa da gangan, to wannan ɗan wuta ne da harshen Alƙur'ani. Allah Maɗaukakin sarki ce: a ra'aita alladhi yukazzibu biddin, ka bar labari akan mai ƙaryata tashin kiyama, wanda yake gani kamar kiyama ba da gaske ba ne. In kana so ka ga irinsa, fa dhalika alladhi yad'u yatim, wannan shine mai tunkuɗe maraya daga haƙƙinsa, shi ya ma cinye, ba wai ya ba marayan ba. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya nuna cewa duk wanda yake danne haƙƙin maraya ta hanyar akwai dukiyar marayar a hannunsa sai ya cinye, ko kuma akwai haƙƙin da aka bashi ya isar zuwa ga marayan sai karkatar da haƙƙin, ko kuma akwai wanda zai taimaki marayan shi kuma ya hana hanyar da za a taimaki marayan, waɗannan duka sun faɗa a cikin yadu'ul yatim. To irin waɗannan da waɗanda shi kuma haƙƙin marayan zai shiga hannunsa sai ya karkatar da shi akan ‘'ya'yansa na cikinsa ko akan kansa, to Allah ya ce waɗannan haƙiƙa ɗan wuta ne. Innal ladhina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim naran wa sayaslawna sa'ira. Allah ya ce tabbas za su shiga wuta, wutar sa'ir. Don haka haƙiƙa babban laifi ne, wato tauye haƙƙin maraya da kuma cin dukiyarsa. Sannan kuma babban aikin falala ne taimakon marayu da Allah ya ce wal yatama. Duk wanda yake taimakon maraya, to shi Allah ya masa wata gata, makwabcin manzon Allah zai zama a kiyama, sallallahu alaihi wasallam. Hadisi ya tabbata cikin Sahihu Muslim daga Abu Huraira, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce: kafilul yatimi lahu aw li ghairihi ana wa huwa ka hataini fil janna. Yace duk wanda yake riƙe maraya, duk wanda yake renon maraya, duk wanda ya ɗauki nauyin maraya, lahu, wannan marayan nasa ne, ɗan danginsa ne, na kusa da shi ne, auli gairihi, ko kuma ba wanda dangi, haka kawai ya ɗauke shi ya kula da shi, ya ce ana wa huwa, da ni da shi wannan mutum a ranar kiyama ka hataini, yadda kaga wannan da wannan, ba yadda za a yi wannan ya shiga tsakanin wannan, ba yadda za a yi wannan ya zo ya shiga tsakani wannan da wannan dai, haka ka gansu kuma haka za ka bar su. Ya ce to ni da shi haka za ka gan mu ka bar mu a aljanna. Haka taimakon maraya ba ƙaramin aiki ba ne, kuma ba ƙaramar falala ba ce da ita. Shi yasa Allah ce wal yatama, da taimakon marayu, wal masakin, da kuma taimakon miskinai. Al masakin jam'i ne na al miskin, wa huwa man askanathu al hajatu ila al ard, shine wanda buƙata ta sa dole ya zama ƙasa ƙasa. Domin almaskana shine mutum ya dunkufe, gashi mutum yana tsaye tsaye amma a ƙasa yake. So da in baka da wani abu a hannunka da kake juyawa, dole haka zaka je ka rinka dukawa a gaban wani, dole ka je kana kwantar da murya, dole ka je. To wannan kaskancin da ka ɗauka na azul.
Sakamakon baka da shi ɗin shi yasa aka sa maka suna miskin. To duk inda Allah ya kaso zaka je Allah ya sa su a ciki. Almiskin idan ka ji ya zo a Alƙur'ani shi kaɗai, to yana nufi da alfuqara wal masakin duka sun shiga ciki. Amma idan ka ji sun zo tare, to kowanne da ma'anarsa. Haka idan an ce almiskin kawai ana nufi mabukaci. Idan aka ce alfaqir ma ana nufi mabukaci. Haka idan Allah ya faɗi alfaqir, lil fuqara alladhina uhsiru fi sabilillah, wannan hadda miskini kenan. Da Allah ce wal masakin, yana nufi hadda fakiri kenan. Amma in ka ji sun zo tare, inna masadaqatu lil fuqara'i wal masakin, to nan kowanne da ma'anarsa. Me bambancin fakiri da miskini? Al-Imamu Malik a masabarsa ya ce miskini ya fi tsananin buƙata, domin shi har ta kai shi ƙasa. Fakiri kuma ba a jingina shi da ƙasa ba. An fahimta? Sauran masabobi kamar masaban Imamu Ahmad da Imamu Shafi'i suka ce a'a, fakiri shine lamba ɗaya a buƙata, daga shi sai miskini, shi yake sama da shi. Ya ce alfaqir huwa man la yajidu shay'an, ko kuma man yajidu shay'an lakinnahu duna nisfi min hajatihi. Amma almiskin huwa alladhi yajidu shay'an, ko kuma huwa alladhi yajidu ma fawqa nisfi lakinnahu la yablughu kifayata hajatihi. Abinda ake nufi da fakiri shine wanda bai da komi, ya tashi da safe yau ba komi a gidan, to wannan shine fakiri. Ko kuma yana da shi amma bai wuce rabin abin da yake buƙata ba, wannan ma fakiri ne. A gidansa ana da buƙatar a ci abinci, amma abincin da ake da shi za a ci a haƙura ne, wannan fakiri ne. Ina fata an fahimta. Ko kuma an tashi babu abincin gaba ɗaya, wannan ma fakiri ne. Babu gaba ɗaya fakiri, za a ci a haƙura fakiri. Ina fata an fahimta. Miskini shi kuma shine wanda akwai, yau an tashi da shi, amma abin da ake da shi ɗin bai kai shi ya ji ya wadatu ba. Ina fata ba wai za a ci da haƙuri ba irin na fakiri, a'a, yana da shi amma bai kai iya abin da za a ce ya magance matsalarsa ba. Yana da abin da za a ci a ƙoshi, amma zai hana yin wani abun ne yasa za a ci abinci. Dole in za a ci abinci a wadace, to akwai kuma wani abin da ba zai yi ba, shine ta yiwu akwai wani bashi da ake bin sa bai biya ba. Ina fata an fahimta. Ko kuma ana cin abinci amma bai iya sayan abun hawa ba, ko kuma yana da abun hawa amma kuma bai samu damar ƙara aure ba, wannan duk miskini ne. Alhali yana so, yana buƙata, har uwar gida ta ce za ta taimaka, amma abun ya gagara, to wannan duk miskini ne. Ana fahimta? Don haka miskini shine wanda yana da shi ba baya da shi ba, amma bai kai masa iya halin wadata ba. Shi yasa Allah Maɗaukakin Sarki ya kira waɗanda suke kabu-kabu da jirgin ruwa, to su ma miskinai ne. Amma wanda yake zaune a gida ya ba da nasa ake yin jigila, shi wannan ne ba miskinin ba. Amma wanda yake da taksi ɗin kansa amma shi yake tukawa, wannan ma miskini ne. Ina fata an fahimta. Karka ce yana da mota, a'a, tunda dai shi yake jigilar, to wannan shi ma miskini ne. Amma mawadaci shi ne wanda zai zauna ya sayi ɗaya, biyu, uku, huɗu, yana bayarwa ana ta yi, sai dai a riƙa kawo balance, yana kwance yana gida yana hutawa. To wannan shine ya fita daga wato daga maskana. An fahimta ko? To Allah Maɗaukakin Sarki ya ce a taimaka musu, kaga ballantana fakiri kenan. Wal masakin, taimakawa miskinai. Duk wanda yake taimakawa miskinai ya shiga cikin layin masu daraja ta musamman a wurin Allah. Wanda kuma yake wulaƙanta miskinai ya shiga cikin layin waɗanda Allah zai wulaƙanta su a ranar kiyama. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya faɗi haka. Bayan Allah Maɗaukakin Sarki ya ce wala yahuddu ala ta'amil miskin fawailul lil musallin. Bayan Allah ce falaqta hamal aqabata wa ma adraka mal aqaba fakku raqabatin aw it'amun fi yawmin dhi masghabatin yatiman dha maqrabatin aw miskinan dha matraba.
Haka taimakon miskini yana ɗaya daga cikin abin da ke hayar da kai gadan zuwa aljanna, shine al'aqaba. Inda in ka je daga can gaba kenan kawai, sai dai ka wuce sai aljanna. Allah ce me yake sa a auka a wuce? Shine mutum ya zama fakku raqaba, yana ‘yantar da wuyan bawa ko yana ‘yantar da wuyan wanda aka kama ya biya ya fanshe shi. Wanda aka kama da zalunci aka riƙe aka ce sai an ba da kuɗi, sai ka taimaka ka bayar da abin da zai sa a fanshe shi. To wannan yana cikin abin da ke kai mutum aljanna, shine al'aqaba. Da kuma ciyarwa, ciyar da yatimi wato maraya, da kuma ciyar da miskini. Wanda kuma yake ƙoƙari akan ciyar da miskini, to manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama ya faɗa a cikin hadisi ingantacce, shi ma na cikin Sahihu Muslim, yake cewa as-sa'i 'ala al-armalati wal miskin kal mujahidi fi sabilillah. Wanda yake tsayawa akan bukatun armala, ita ce matar da aka mutu aka bar mata marayu ko mijinta ya sake ta, bata da wanda zai riƙe ta, ita ce al'armala, ko da ta girma ta rasa miji kuma tana zaune ba kowa, ba iyaye, ba mijin aure. Irin waɗannan matan da suke zaune ba yadda za su yi, sai bara ko roƙo suke ko aikatau. To ka taimaki irinsu da miskini namiji shi kuma wanda zai taimaki iyalansa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kamar wanda ya fita jihadi ne. Shi yasa ma Tawus ibn Kaisan yake cewa duk wanda yake taimakon miskini, to wannan aikin a wurin Allah ya fi jihadi fi sabilillah. Idan aka ce ka kawo kuɗi a sayi kayan makami a je yaƙi, kai kuma kuɗinka za ka iya bayarwa a sayi makamin, kuma za ka iya bayarwa a ba da abincin miskini. Suka ce ka bayar a ba da abincin miskini ya fi lada sama da ka bayar a sayi makami a je jihadi fi sabilillah. Na fata an fahimta.